Shin ko ka san hanyar da zaka gane da wa da wa yake online a cikin WhatsApp ɗinka? Idan baka sani ba, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon namu, za mu nuna maka hanyar da zaka bi ka san da wa da wa yake online a cikin WhatsApp ɗinka. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta mai suna na Gande Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku wata sabon hanya ce wadda za ku gane da wa da wa yake online. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo za mu ɗora. Da farko, idan kana cikin YouTube, za ka ga link a ƙasan video description. Idan ka danna shi, zai kai ka cikin Chrome, inda za ka gani an yi maka alert ta message ta cewa ka yi downloading application ɗin. Da ka danna download, kamin application ɗin ya buɗe, za ka ga ya suwa maka ka danna download. Idan ka danna download ɗin, zai ƙara buɗe maka cikin Chrome. Za ka ga gashi nan yana downloading, ya fara downloading cikin waya. Already gashi nan ina da shi, shi yasa kawai dai na yi cancel ɗinsa. Sannan bayan ya gama downloading, ka danna shi ka installing ɗinsa. Bayan ka installing, ka dawo inda application ɗinka suke domin ka gane shi, gashi nan, sannan ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, zai nuno maka allow, zai nuno maka wadda zaka ba shi dama ya zauna cikin wayarka na farin da na biyu. Bayan ya buɗe, yanzu wadda kuka gani haka shine a farkon dashboard ɗin shi wannan application ɗin. Inda za ku je ku yi setting ɗin waɗannan abubuwa ko kuma ku gane yadda abubuwan da suke nan, da kuka ga spanner ga nan za ku taɓa. Idan kuka taɓa, already kamar na faɗa muku, za ku diba wane ne yake online, sannan da wa da wa kai chatting. Inda idan kai chatting, zaka ga ko da wa kai chatting, sannan kuma zaka ga da wa yake online, sannan zaka ga wani na diba DP ka. Ba tare mun ɓata lokaci ba, za mu je mu fara diba wane yake online cikin WhatsApp ɗinmu. Don ko da ka je cikin WhatsApp, baka taɓa gane da wa da wa yake online, sai ka yi ma tura mutum message zaka gane. Yanzu za mu taɓa who is online. Idan muka taɓa who is online, zai nuno mana haka, sannan mu bashi dama. Already za mu jira shi ɗayan searching ɗin ga kawai, da ya gama searching ɗin, zai nuno mana mutanen da duk suke online. Yanzu kun ga ga ya riga da ya turo mana suwa, ga sunan mutane duk waɗanda ke nan su ne suke online, kuma na tabbata kuma na shaida don na diba na gani. Already bayan na riga na diddiba shi, kawai zan hito, sannan in taɓa open chat, open chat, in danna kamar chatting da wa da wa na yi chatting. Idan na yi chatting da mutane za ku gani, idan ban yi chatting da mutane ba shi ma za ku gani. Yanzu kun gani ban yi chatting da kowa ba, no number added. Kun gani? Bayan haka nan sai in hito shi. Idan na hito shi, sannan in koma who viewing my DP. To shi ma idan na danna shi, za ku gani gashi nan, duk wanda ya buɗe DP na za ni gane shi nan, kuma za ni san suna ne domin san da cewa na gano shi. Yawwa, sira inda jan aikin yake. Kana ma dogon bidiyo ko kuma cikin wani bidiyo ne kake so ka cutting ka sa wani wuri inda kake so da kyawu. Ka san wurin status za ka yi kuri, ko kuma kana son ka sa shi ya yi 30 minutes da sauransu, ko status na kana iya sa shi ya yi 30 minutes. To idan ka shiga nan saman nan, inda za ga an sa status downloader, za ka gane su. Idan ka taba shi, zai nuno maka videos ɗinka. Yanzu already wannan bidiyon ne nake so in yi adjusting. Idan ko kula blue nan, gashi nan na yi adjusting ɗinsa. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai wani lokaci idan mun sake haɗuwa.